لله، الحمد لله وكفى، رب العباد جل وعلا بالأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى العدنان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da kaddara da kuma hukumarsa ya ƙaddare mu kawo wannan rana mai albarka, daidai wani lokacin da ke zaɓe da mu a cikin wannan wuri mai tarin albarka domin fara gabatar da wannan karatu na koyon wato haruffa, yadda za a tada baƙi a sauƙaƙe, da mutum zai tada baƙi ya karanci Alƙur'ani, kuma har in Allah ya kaddara ka zo ka karanta Alƙur'ani da tajwidi, ko da Allah ya taimake ka da ba tajwidi ba, to za ka iya karanta Alƙur'ani da tajwidi bi idhnillah. Kaga wannan ya da matuƙar muhimmanci, wato a bibi wannan karatu kamar yadda za mu ci gaba da gabatar da shi insha Allah. Kasancewar Allah ya kaddare yau ne darasi na farko, kuma insha Allah za mu fara ne daga farko. Wanda ke tare da mu insha Allah in yana bi, to zai iya samun fa'idoji masu yawa. Amma a gurguje insha Allah, kafin mu ci gaba, ina ba da shawara zuwa ga ɗan uwa da kowa yana iya tanadar abun rubutu, wanda in ka tanadi abun da za ka rubutu da shi, wanda in ka ga wata fa'ida kuma in an ba da wani aiki wanda za ka iya zuwa gida ka yo, to za ka iya zuwa ka yo shi kuma ka samu ci gaba, kuma tarihi ne, kuma zai baka dama ka idan ka tafi wurin karatu, to za ka iya maraja abin da ka karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, kuma Allah ya sa mu gane. Kamar yadda muka sani, kamar da muka sani cewa wato su haruffa muna da bambance-bambance da dama, musamman akwai wasu malamai wanda suka ɗauka cewa haruffan Larabci guda 30 ne. Akwai kuma wanda suka ɗauka haruffan Larabci guda nawa ne? Guda 29. Wasu kuma suka ce guda ashirin da nawa? Guda 28. Ala ayyi halin, ko da guda nawa ne, babban buƙatar mu ita ce shine ya za a yi ka yi mu'amalanci wa'innan haruffan, ka iya karatun Alƙur'ani mai girma, ko kuma ka iya karatun wani rubutu na Larabci. Idan Allah ya sa kana da wadata, kana da hali, ka biya kuɗi zuwa Makka, to za ka iya cimma wasu wurare a irin wuraren ba haya ko wasu wurare na lalura, sai ka cimma an yi wani rubutu na Larabci. To idan baka sani ba, to ya za a yi in baka iya karatu, ya za a iya ka gano cewa nan wurin kewayawa ne? Kaga akwai lalura. Ko kuma misali kila irin takardu wanda ake bayar ake yasuwa a bola, sai ka ga an rubuta wani abu sunan Allah ne, wani kuma Larabci ne ba sunan Allah ba ne ba, wani kuma a sunan wani mutum ne aka rubuta. To ya za ka iya bambantawa tsakanin sunan Allah da wani ba sunan Allah ba? Wannan shine makasudi, shine muhimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ala ayyi halin dai muna iya ɗaukar cewa mu 30 ne, da kasancewar mu mene ne? Wato ɗalibai ne ko? Ɗalibai muke, muna gabatar da karatu, muna koyon karatu. To sai mu ɗauka nawa ne? Mu ce 30 ne. Tunda kaga yanzu sai mun yi karatu za mu iya gano bambance-bambancen malamai. Allah ya samu dace. A da farko, kamar da muka sani, muna da harafi na farko wanda ake kira suna alif. Sunan shi, ya fi sunan shi alif. Kuma yanayin rubutun shi yana kamar yadda Turawa suke rubuta one. Haka ne ko? Za a rubuta shi kamar mene ne? Kamar one. Me bambancin shi da one? Bambancin shi da one shine ita one kana iya rubuta ta gefen hannu hagu. To shi kuma rubutu na Larabci za ka fara shi ne a gefe ina? Wato dama. Sai dai kana iya samun shi tsaye straight, kuma kana iya samun ya ɗan gintira kaɗan, wannan ba laifi ba ne ba. Amma rubutun shi hakan zai kasance. Wato sai ka rubuta shi a tsaye, ana kiran suna alifu. Kamar yadda muka taso muka cimma ana yi, wasu na cewa Warashu, duk da ƙira'a ta Warash ita ta bambanta da mu abu da muke ce ma Warash. Mu abu da muke ce ma Warash a gargajiyance, irin karatun da ake gida, ana cewa ba sin mi arab, alif lallan haƙuri ko? Alif lallan haƙarami ko ba haka ba ne ba? To kaga wannan shi muke ce ma Warash. Sabanin su malamai na ƙira'at, su suna bambanta ruwaya ta Hafsu da kuma ruwaya ta Warash. An gane ko? Wanda za ka tarar da mutum na iya ce maka wani mai walle idan ka je ma wanda aka rubuta ma kale, sai ce Warash ne yake. Sabanin su malaman Warash, Inda kawai za su ce za su yi wanda wannan yamalat ko imala, sai wurin taha sai su yi ne tahe, shi ke nan sun gama. Daga nan kuma ba za su sake kiran wannan sautin ba. To alhamdulillah, wannan sunan shi ne alif. Idan kana so ka samu sauƙi yadda za ka iya gane wannan, shine karatunka da kai na boko. To za ka riga ka san A, B, C, D har zuwa ƙarshe. Ko ba ka ba ne ba? To sai aka ce wannan shine harafi na farko, kuma sunan shi alif. Kuma can kana da harafi na farko, me sunan shi? A. Kaga za ka ji karan sautin yana son ya yi kama da juna. Ina fata an gane. Wannan shi ne sunan shi ne alif. Na biyu, muna da wanda ake kira suna ba'u. Wannan suna ba'u ne. Kaga suna da bambanci tsakanin alifun da menene? Wato ba'u. Ba'u idan aka lura kamar mutum ya yi zero ne, sai ya raba shi biyu, sai ya cire na saman, sai ya bar na ƙasa. Na ƙasan sai ya dongala mishi menene? Wato ɗigo ƙasa. Kaga dama ka yi zero haka, kamar sun ya koya, ya yi haka. To sai aka ce to ka raba shi biyu. Kaga idan ka raba shi ya zama sama da ni da ƙasa. To sai ka goge nan, sai ka goge wannan haka sama, sai ka yi ɗigo nan. Kaga mun samu menene? Mun samu ba'u. Ina fata an gane. Za a gan shi kamar yadda irin wata yake fitowa. Kaga in wata ya fito ba ka cewa ya fito straight. A zane na wata na sama ba a ganin shi straight. To haka nan ba'u take. Ga boko muna da wannan a matsayin menene? B. Kaga sautin ba, sai a ce menene? B. Kaga da labbata yake fita, shi ma wannan da labbata yake fita. Kaga aka ce menene? Ba'u. Shi ma wannan me sunan shi? B. Kaga yanzu mun samu harafi nawa? Biyu. Muna da alifun, muna da ba'u. Wannan sunan shi alifun, wannan sunan shi ne ba'u. Wannan muka ce kamar ka ce A ne. Ko? Ya ake cewa a ba ca da. Haka ne ko? Idan ka ce a ba ca da, to kaga za ka ga a ta fito wannan wuri. To wannan sunan shi ne alifun. Wannan kuma sunan shi ba'u. Wannan muka ce shi ne a matsayin ne B. Kaga kenan haruffan guda biyu sun yi daidai da na waɗancan. Ko da ba su yi daidai ba, to za ka gani hanya ce wadda za ta baka salon idan za ka yi gano su cikin sauƙi. Allah sa an fahimta. Wannan ke. To kaga mun samu harafi guda biyu. Na uku su shine a ta'u, afwan. Ta'u ko? Muna da alifun, ba'u, ta'u, alifun, ba'u, ta'u. Wannan ta'u sunan shi. Idan ka lura da kyau, za ka ga tsari na rubutu na ba'u da ta'u ya so ya yi kamar kala guda. To me bambancin su? Bambancin su shine ba'u yana da ɗigo guda ƙasa. Ta'u tana da ɗigo nawa? Biyu amma a sama. To kaga ɗigo biyu sama, wannan ɗigo guda ƙasa. Wannan sunanta ba'u, wannan sunanta menene? Ta'u. Kaga kenan suna da bambanci. Kaga kenan wannan sai ku samu kamar B haka, wannan shi kuma idan ka je boko za ka samu shi haka. Wato T. Ana fahimta ko? To a nan za ka fara gano ashe akwai wani ɗan bambanci tsakanin ne haruffan Larabci da mai haruffan boko. Saboda yana cewa alifun, ya ce ba'un, sai ce ni ta'un. To kaga can da ya ce ni sai ce a, ba, sai ce ni ca. To kaga yau kuma ba ca ba ce. Wannan ta'un ne sunan shi. Su kuma da boko sai da suka je can ciki, sai suka ce ai su ma suna da T. Saboda haka yana da kyau mutum ya tsaya ya bambanta wannan abu. Saboda haka wannan sunan shi ta'un. Alifun, ba'un, ta'un. Ina fata ana kiyayewa. Ka kokarta ka dinga bi da bakinka. Kana yi kana bi da baki. Allah zai sa sai ka iya. Alifun, ba'un, ta'un. Alifun, ba'un, ta'un. Ka samu harafi nawa?
Guda uku. Yadda muka tilasta kanmu muka iya boko, to haka nan za mu tilasta kanmu fiye da haka nan mu iya addinin. Dan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya shi ilimi. Ilimi, dan adam na da ilimi. Ya ɗaya daga cikin bambanci tsakanin mutum da dabba, mutum na da ilimi. Babban ilimin da Allah ya fifita mutum da dabba da shi shine tamayyuz, ka iya bambanta tsakanin mai daɗi da mara daɗi. To yadda kake iya bambanta wannan abubuwan, to ko da shi haka ne ka bambanta wannan harufa. Duk da mutane suna ɗaukar cewa a yan kai karatu Arabi za a ce Arabi zalla, Arabi zalla, Arabi zalla, wannan sai ya hana sai a baka wasu takarda wanda za ka je kila ka je ka ci abinci ko a takardar tana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani wanda zai yi ma Allah aiki Allah ya bar shi haka, babu shi. Saboda haka a jajirce, a tilasta kanka ka samu kai wannan. Sadaka harufa mun samu guda nawa? Guda uku. Saboda haka na huɗu shi ne ta'u. Ta'u shi wannan idan aka lura fitar da sautin shi yana da bambanci da wato karatun boko. Ya ɗaya daga cikin haruffa waɗanda boko bai da. Inda za ka samu sosai a turawan farko. Da su a turawan farko ina nufin cewa babannin waɗanda suka yi boko na farko. Su ne za su ce "I think." Kuma ga ba ne ba? Eh? Eh, su fara kama turanci nan "I think", in su together, ne ga shi ne haka ne da kaji sautin turanci ka san an iya yi yawa. Eh?
Sirri.
Ka gani. To wannan shi ne kenan sai a ce za a ɗan aza haƙura a bisa harshe kaɗan, sai a fitar da iska, sai a ce menene? Za kowa ya faɗi a ce za. Wannan shi ne. To kenan ka samu harufa guda huɗu: alifun ba'u, alifun ba'u, alifun ba'u, ta'u sa'u, ta'u sa'u, ta'u sa'u. To ya za ka yi ka gane su? To sai ka ce alifun, sai ka fitar da shi daban. Ana fahimta? Sai ka ce ni ba'un ta'un sa'u, ba'un ta'un sa'u. To yanzu ya za ka yi ka bambanta su? Ga ba'un, ga ta'un, ga sa'u. Yadda muka yi ɗazu, muka ce ita ba'u tana da ɗigo guda ina? A ƙasa. Ta'u ta ɗigo nawa? Biyu a sama. To sai ga sa'u. To sai ka ce to ita kuma ai na ga an sa ɗigo nawa? Uku. Amma ina? A sama ita ma. Kenan in an ka goge wannan, yanzu idan muka goge wannan, ita zama mu kenan. Har ta koma ta'u. Ana tare? To menene ya bambanta ta da ta'u? Shine ita an ɗaura mata ɗigo guda a sama. Wato an ƙara mata ɗigo guda a sama sai zama nawa? Uku. To sai ka ce ba'u, ta'u, sa'u. Alifu, ba'u, ta'u, sa'u. To a gidan boko ba su da wannan. Yaya suke su same shi? Sai sun yi haɗi, sai an yi goyo, an ɗora wani harafi a kan wani, sannan a samu menene? A samu sa'u. Misali suna yin haka ko? Sai su yi haka, sai a yi TH. Ko? Ka gani ko? Ka ga sai an yi goyo kenan ba su shi. Saboda shi Allah, lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani, Larabawa sun ƙware ga Larabci. Suna alfahari, suna ji ga rayuwarsu cewa ne babu wanda ya kai su. To sai Allah ya ce ku dakata. Ga wata mu'jiza wadda babu wani daga cikin ku wanda zai kawo ta. Menene a ga Alƙur'ani? Bismillahir Rahmanir Rahim. To kuma ga ina yake? Suna waƙe-waƙe, suna yin menene, suna komai suna yi, amma babu ne, ba bismillah. Ko?
Na'am.
Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ga idza, ga zul, da wannan za da zul daban ne. Ina fata an gane. To kaga kenan akwai bambanci. To sai Allah ya kawo musu shi saboda ya nuna musu cewa ba yadda suke yin nasu waƙe-waƙen ba haka Alƙur'ani yake ba. To ba za su iya zuwa da shi ba. Allah sa mu gane. Saboda haka ga Harafi huɗu kenan muka samu, muna da alifu, ba'u, ta'un, sa'u. An gane ko? To sai na gaba shi ne jimun. Ko? Muna da harafi menene? Jimun. Shi kuma ga rubutun shi kamar a ce G. Eh, J. Haka suke ko? To jimun kamar wannan ke. To kaga shi kuma ga yadda rubutun shi, kaga ya saba rubutun ne rubutun a boko. To da haka ga mun samu haruffa guda nawa? Guda biyar. Alifun, ba'u, ta'un, sa'u. Alifun, ba'u, ta'un, sa'u. Sai na ƙarshe shi ne jimun. Wannan shi ne haruffa guda biyar da mun so mu yi guda 11. Layin nan na farko na ƙa'idatul Baghdadiyya, in muka jare shi, to daga nan ne za mu iya bada wato ci gaban da za a samu. Alhamdulillah, insha Allah, abin da zan yi kira ga 'yan uwa shine na farko akwai jajircewa. Babu ilimi na wani karatu wanda ɗan adam ba zai iya shi ba. Sannan kar ka ɗauka cewa wai a'a taron ku wai shi ne kun yi girma ko kuma ka yi yaro ko ka yi menene ko ka tsufa, a'a babu shi. Akwai fage da za mu kai inda komai tsufarka sai ka karanta Alƙur'ani kamar yadda na faɗi da farko cikin tajwidi ba tare da matsala ba. Misali, muna da ba da misali da misali akwai wasu wasulla da aka yi haka ga sunan fathatai fathatai. To kaga wannan suna daidai jere da juna, equal jere da juna. To yana da bambanci da wanda aka yi haka, ga shi nan guda ya wuce guda. Me yake nufi? Wannan fathatai duk inda ka gan shi ba a gunna. Wannan wanda guda ya wuce guda shi ne ake gunna. Misali, wannan sai ka ce wa jannatin a cikin Naba'i kenan ko? Za a gane su jere da juna. To yanzu ana so ka yi ta da nunun gaba ɗaya direct ka ɗaure ta. Amma wanga shi kuma gunna ake so kai duk inda ka gan shi cikin Qur'ani sai ka yi gunna. Dakkan dakka, saffan saffa. To wannan shi zai baka damar cewa ka gano a to lallai kenan duk inda na ga wasali guda ya wuce guda kenan me za a yi? Gunna. In guda bai wuce guda ba a yi gunna. To wannan darasin bi idhnillah in muka bi a hankali za mu kai inda za mu fara wasulla da kuma darussa kala-kala wanda za ka karanta Alƙur'ani a sauƙaƙe. Mutum zai ɗauka ka je ka yi karatu tajwidi ko baka tafi ba. Dama malamai sun ba mu dama cewa shi tajwidi ka koye shi yadda za ka karanta Alƙur'ani shine menene dole gare ka. Amma ka koye shi yadda za ka karanta da mutane shi wannan ba dole bane gare ka. To kaga kenan in muka bi wannan hanyar za mu samu sauƙi. Duk da wasu za ga mutum ya sauke kitabun tajwidi, al-Burhan, al-Itqan, komai ka karanta na tajwidi, amma kuma ba zai iya karatu da tajwidi ba. Alhamdulillah, insha Allah nan za mu dakata. A kasancewa yau ne farko rana ta wato 11 ga watan 5 a wato 2023, yau ne muka fara, kuma insha Allah za mu dinga kawo wannan darasin a kamar da aka alƙawarta za a dinga tura shi ga kafafen watsa labarai saboda al'umma su dinga fa'idanta da shi, kowa ya buƙata ya jure ya daure. Wannan shi ne farko. Next wani sati insha Allah mu za mu dora daga inda muka tashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,